Aski mana.
To, masha Allah.
Sai dai kake tafe.
Wallahi hakan dai na ɗebo rana.
To, barka da zuwa. Dama Allah ka jira, ina son ga an ɗan.
To, yanzu na za a yi babu ruwa, ban to da ruwa haka kofi na gaba ɗaya ba ruwa. Ka je ka samu na ruwa.
Ai kar ka samu damuwa, tun da ruwa ne, bari in shiga gida in ɗauko ma.
Yawwa. Maza ka je ka dawo ka mana ruwan nan da Allah ka
Ba damuwa. Yawwa. Ga ruwa. Masha Allah. Sai dai kuma na ga kai kamar ba ka sauri.
Yanzu gaba ɗaya yi za a abin nan da ko?
A dura a aske ta, ai ka san askin aka yi, ina son ɗan sha iska ne, kusan shekara ta 5 ba yi mun aski ba.
Eh. Kai ma ka daina na zamanin nan.
A tun yau he, ai ka san irin wannan askin ba kowa ne yake yin sa ba.
Ai ya fi daɗi irin wannan nan ai.
Ai na ga alama.
Ai na zamanin nan.
Tunda na ga wani aboki na an masa, na ga yana shan iska. In ya kwanta bacci da ƙyar yake tashi, shi yasa na ce ni ma ya kamata ya mun.
Ai yana da daɗi wannan. Ah, masha Allah. To, ka shirya za mu fara.
A bismillah mana, fara, ina nan ina jiran ka ai. Sai dai kuma wannan tsaya, kar ka fara askin nan fa.
Me ya faru kuma?
Akwai wata kwarkwata a kaina. Tun ina ɗan jinjiri take.
To, ina jin ka.
Duk wanzamin da ya zo yi min aski baya aski ta. Kai ma ka kula kar ka aske min ita fa.
Tun kana ɗan jinjiri?
Tun ina ɗan jinjiri.
Bata girma ba kuma bata shanye maka jini ba?
Eh to, ba ta girma dai, ga ta nan za ka ganta, ita ba babba ba, ita ba ƙarama ba.
To ai ni ma yanzu labarin da ke gaya maka, ni ma ba daga gida nake ba.
Daga ina kake to?
Wata mata ce za ta aihu, aka kira na na je ni wurin.
A can wajen maƙotanku kenan.
Eh, aihuwar ta gagara.
Eh.
Sai da na yi mata tiyata.
Yaushe ka fara tiyata?
Ai ta dole in abu ya zo maka, ai dole ya ka koya, balle mu wanzamai mutanen arziki.
To.
Ina baka labari da na je ne mata tiyata matan nan.
Ina dai jin ka. Eh.
A he dalilin da ya hana ta haihuwa.
Eh.
Yadda take ɗauke da ita, ita ma tana ɗauke da ciki. Na wata 9. Shi ne ya hana ta haihuwa.
Babbar magana. Kai, ya isa haka.
Me ya faru kuma?
Jariri ya ɗauke da ciki wata 9 a cikin wata.